Zan gani haka kuma ki zo man da kuka raɓe raɓe. Me ya maki kuma Aisha? Kar ki bani kunya don Allah don Annabi. Me ya faru? Ko ba tambayan ki nake ba?
Zai ƙara aure.
Zai ƙara aure?
Baba kuma ya rasa wanda zai auro, wai sai Raliya ƙawata.
Aliya zai aura? Aliya? Ƙawarki wanda kuke shige da fice nan gidan?
Yusuf. Kana nan kenan?
Wallahi ina nan, Atika.
To shikenan. Ka san me ke faruwa ne?
Sai kin gaya mun, Atika. Me ke faruwa?
Kana da labarin cewa Raji zai auri Aliya? Amma ya kai kuɗi, yanzu kawai ɗaurin aure aka ya rage? Kana da labarin haka kuwa?
Raji ya kai kuɗin aure na Aliya gidansu?
Tabbas.
Wai wannan magana da kike gaya mun da gaske ne? Ba wai wasa ba ne kuka haɗa irin naku na mata?
Wannan maganan tabbas ina gaya maka, yanzu ma ɗaurin aure ne kawai ake jira a yi. Ka ko ba abin da ya rage maka sai ɗaurin, sai kai ka ɗau haƙuri. Ka ɗaura annabawa.
To lalle ku Atika, wannan jawabi da kike mu na ji daɗin sa. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk yadda zan yi in tabbatar da gaskiya zan yi bincike, zan kuma san gaskiya wannan al'amari.
Ok, to shikenan, ni dai na kawo maka ne ka san da sani. Kaga ba ma wanda ya san na zo wajen ka nan. Bari in gudu kan ma a gani.
To na gode. Yarinyar nan, yarinyar arziki, yarinyar mutunci, ta zo ta gaya mun abin da yake faruwa a munafunce, ban sani ba. To shikenan, in Allah ya yarda bari in tafi gidan su Aliyar in je in binciki abin da yake faruwa. Kina sannan ki.
Barka da zuwa.
Barka ne. An wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
To wato abin da ya kawo ni gurinki, na ji wani labari ne na cewar Aliya za ta auri wannan yaron Raji. Kuma abin ya zo kunne na, na samu labari. To don ki sani daga gidansu nake yanzu. Na ce to bari in taho in gaya miki. In ma kin sani, in ma biki sani ba, ki san na sani. Duk wani abu da aka kulla na jiyo labari a gari, masu so na kuma sun gaya mun. Saboda haka yanzu wannan al'amari da yake faruwa ko ma wani iri ne, kin san abin da yake faruwa a cikinsa.
Kaga, ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Ni yanzu ban da abin da zan cewa illa ka yi haƙuri. Ka santa kunnen ƙashi ke gare ta. Ni na kira ta ne mata magana, na ce mata ni fa kai na sani, ta janye wannan zancen auren da ake ta yarda yarda a gari, amma ta ce min a'a. Kai ka san ina tare da kai, me zai sa to ne maka abin da bai dace ba? Kuma ƙawata ce, kuma ka san ina ba ta shawara iya gwargwado.
To wato bakin ku ɗaya, can ta ce mun in yi haƙuri har da su wai in yi na annabawa. Yanzu na zo nan ke ma kina nana ta mun in yi haƙuri. Duk irin abin arzikin da na miki da abin alherin da nake miki na cewar in tabbatar kuma in yi haƙuri, za ki tabbatar mun da burina akan wannan abun ya kasance wato na yi wahala banza. To ba zan iya haƙuri ba ne, haƙurin da kike cewa in yi ba zan iya shi ba. In dai akan Aliya ne, ba magana haƙuri ne a gurina. Ba magana haƙuri. Mataki ne na lashi alwashi, ba zan taɓa barin wai Aliya ta tafi ta banni ba. Eh, ba zan haƙura da Aliya ba, ki tabbatar da wannan. Ya kasance ne wahala banza. To wallahi ba ki da abin da zaki ce mun a wannan al'amari. To ba zai yiwu ba, zan san duk yadda zan yi akan wannan al'amari.
Na bari na lalace. Wannan yarinyar za ta sa ni cikin masifa. Shi har gidanmu ya biyo ni ya zo ya ci min mutunci. Wannan wani irin cin fuska ne? Ai kan ba zan yadda hakan ya faru da ni ba. Tun yana bibiya na gida kan ya same ni waje ya ci min fuska. Ni ma he na ɗau mataki.
Ƙawa.
Na'am ƙawa.
Ki ce kina gida kina inuwa kina hutawa abinki.
To ina zani ni kam dole ne zama ta gida in huta.
Ƙawa, wato idan kika gani ai kin san labari ne ya taho. Ƙawa ban biyar tukunna. Ƙawa Kawa, wato labari da kan da dumudumin sa zazzafa.
Dan Allah gaya min, ina jin ki.
Hey! Kina da labarin Raji ya kai kuɗin aure wajen a gidansu Aliya? Hey!
Mene?
Ina gaya miki labari.
A taya hakan ya faru? Raji ya kai kuɗin auren Aliya yanzu?
Insha Allahu kuwa. To yanzu ya kike ga abin zai kasance? Ya Aisha za ta ji? Ya mutanen gari za su ɗauka? Me za a dinga faɗi?
Kai. To amma kuma fa ina ɗan taya ta murna, ya kika gani ne?
Kina taya ta murna kuma?
To Raji daman yana son ta, ita ma tana son sa. Dan ya kai kuɗin auren ta ai ba wani abu ba ne.
Tun farko Raji Aisha yake so. Aliya ce take son shi. Ƙawa. In za ki yi nazarin haka, ki duba ki gani, kowa fa a garin nan fa ya san me yake faruwa. Kuma kin san tsakanin Aisha da Aliya ƙawaye ne. Yanzu ya kike ga abin nan zai yi? Ya kike ga za a kwashe?
Ƙawata kenan. Ke dai a iya yanda kika sani kenan. Kin san ba a shiga tsakanin mutane biyu.
Dan Allah ƙawa. Ayin ya ƙawa, naga kina dariya ne, ban gane ba.
Wallahi in ga miki, Raji yana son ta.
Ko? To na yarda tun daga shi ya kai kuɗin aure gidansu? Na yarda hakan ƙawa, amma namiji namiji kan ɗan babansa ne.
Ke dai ake ji. Za ki ji sauran.
To shikenan, muna nan da ke ƙawa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Raji.
Na'am Yusuf.
Kana ɗan aikace-aikace ne? Raji, dama na zo gurin ka ne in same ka akan maganar Aliya.
To me ya faru da Aliya da zaka zo kana mun maganar Aliya nan?
Babu abin da ya faru Raji, dama na zo ne akan maganar cewar da Allah da Annabi na zo in baka haƙuri tunda Allah ya sa al'amarin nan.
Kana nufin ka gane gaskiya yanzu?
Eh, a'a, na fahimci gaskiya. Shi al'amari ai Allah ne yake yin shi, ba mutum ne yake yin shi ba. Naga ya kamata na zo na same ka nema murna kuma ne Allah sanya alheri kuma na bada haƙuri.
Tunda ka gane gaskiya ai ba matsala, shikenan.
Gaskiya ne wannan. To ai ita gaskiyar da na fahimta ai bata huce na zo ne akan in baka haƙuri akan da Allah da Annabi ka yi haƙuri ka bar mun Aliya.
Me kace?
Aliya nake so ka bar mun.
Wai wayan tambaye ka. Kana da hankali kuwa?
Raji?
Tambayan da ne maka, kana da hankali?
Raji, ni kake tambaya wai ina da hankali?
A to, ka san za ka ga mutum tsaf-tsaf cikin riga mai kyau, amma tana iya yiwuwa nan ɗin sai a hankali.
Shin ni kake tambaya ina da hankali ko kuma a'a kai ma ka fara shaye-shayen ne irin na su mugu?
Wane irin magana kake faɗa?
Ya ba zan gaya
Kaga Yusuf, bari in gaya maka abin da baka sani ba, kana ji?
Na jin ka.
Aliya ba ta son ka, ba ta ƙaunan ka. Kai abin da ka sani ne. Me zai hana ka je ka nemi wadda take son ka take ƙaunar ka? Ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci akan abin da ba a son ka.
To kaga Raji, in ma wani abu ne a cikin ƙwaƙwalwarka, to ni ina da wanda ya fi ka zuba abubuwa a cikin kai. Maganar bugaggu da kake son ka yi mun, ni na fi ka bugagge.
To ai dama sai dai bugaggen.
To shi kenan.
Ai sai dai bugaggen.
To Ni kuma zan haɗa ka da wanda zai yi duk yadda zai yi da kai in dai akan Aliya ne.
Ai dama kai kalar bugaggu. To duk abin da za ka yi ka je ka yi ma, ina tsoron ka ne? Ka san kana da abin da za ka yi ka zo ka same ni. Ai tunda kana da abin da za ka yi kawai zuwa za ka yi.
To shi kenan. Tunda ba za ka gamsu da nasiha da na zo umma ba ta gaskiya wacce za ta fiye maka, to a wannan garin mu zuba ni da kai. Muna nan sai ka fice ka bar garin nan. Eh, muna nan sai ka fita ka bar garin nan da kafafuwanka.
Da Allah ihun nan naka fa zai firgita min awaki su gudu. Da Allah ka yi haƙuri.
Au, wulaƙancin har ya wuce gona da iri?
Na je ka je.
A'a, akuya tana jin magana ne?
Wannan Wannan akuyan ta fi ka daraja.
Ka ji ni da mara kunyan yaro. To zan tafi, amma ka kula da kanka, zaka ga abin da zai je ya zo.
Wannan akuyan ta fi ka daraja.
Tunda baka da kunya, Raji, za mu haɗu.
Wannan akuyan ta fi ka daraja. Tai! Tai! Wannan kai ma akuyan ne. Ai kai kama da akuyan. Ha ba. Kawai kai ka dubai. Aliya me za ta ci da kai?
Kai.
Kai mu za ka ci amana, ni za ka ci amana abokina? Kai ka san abin da ka aikata. Dole ka ware. Lallai ma wannan yaron. Kai mu za ka ci amanan mu? Ko? Wato amana abokina za ka ci. Kai wannan ma ai bai kamata in ƙyale shi haka ba. Wallahi wannan yaron in ya ci gaba da yi mana abubuwan da yake mana, wallahi sai na saba mai kamanni. Bin sama ya kamata in yi.
To, yanzu dai in Allah ya yarda ai ma Aliya aurenta, ta tafi gidan mijinta, ta je ta zauna da mijinta, kuma ki biyayya. Kin san wani abu? Kin ga aure? Shi miji duk abin da yake so yi mishi ake yi. Idan mijinki ya ce Aliya sako min ruwa a buta, ki tashi da rawan jiki ki je ki saka mishi. Abincinsa kafin ha? To shi daina baki shawara? Ina son in gaya miki abin da za ki rinka mai wanda zai rinka jin daɗi a ransa. Ko ba za ki yi ba?
Kuma insha Allah zan yi, kuma zan umarni kin Allah
Kuma ki rinka tsafta, ki rinka cin kwalliya. Ki rinka cin kwalliya.
Kuma sai na yi kwalliyar da har sai ya fi na Aisha.
Ki rinka gyara ɗakin ki. Ya rinka zuwa yana jin ɗakin ki na ƙanshi. Gashi kin ci kwalliya, kin yi gayu, kin yi komai. Kin ga ai shi ma sai ya ji daɗi ko? Kin gane? Ki rinka burge shi abinci akan lokaci, komai akan lokaci, cikin kwanciyar hankali. In ya dawo ki faranta masa rai.
Ni fa Umma ba san wani abu ba. Girki na da zan riƙa yi sai ya fi na Aisha daɗi. Sannan kuma zan riƙa wanka a riƙa kwalliya sosai duk ya fi nata kyau. Yanda in ya ganni zai ji na burge shi, ita ko sai ta zama bora.
Ƙawar ki ce fa. Ƙawar taki? Yanzu ke ba kya son ya rinka ganin ƙawarki yana jin daɗi sai ke ke kaɗai? Kar ki manta fa. Dukkan kusan ku yake yi. Dukkan kusan ku yake yi. Ke dai abin da nake so ki rinka kyautata masa yanda zai ji daɗi.
Ni dai Umma na yi alkawari sai na yi abin da ya fi nata, kuma sai na karkato da hankalin shi ya dawo gare ni, sai ya manta da ya auri wata Aisha ba.
Kina nufin ya daina kula ta?
Eh.
A'a, kake haka Aliya. Haba Aliya ta. Aliya ta, Aliya ta. Na kenan. Kenan ki je gidan mijinki.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam.
Ina yini?
Sakina. Jiya an zaki zo gaida umar ki sai kin ka tsara ba? To na gode, Allah shi albarka.
To mama gashi.
To na gode, ya gida?
Lafiya ƙalau. To, ke kuma ke ki tashi ki je ki shirya. Ga Raji nan zuwa tare da jama'arsa.
Au, shine biki gaya mun ba? To Allah sanya alheri. To Allah ya kawo su lafiya.
Me na maka na munafunci? Ni fa Aliya da ba na son ta tana so na, yanzu kuma ni ina son ta tana so na, saboda haka
Ne ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ashe ya tabbata yau gaskiya ne. Aliya ta zama mata.
Na maka na munafunci? Munafuncin me ne maka? Kaga kaka ƙara ce min munafiki. Ni ba munafiki ba ne. Kuma kaga maganan Ali. Ma ka je ka nemi wadda take son ka. Saboda haka ina son Aliya kuma mun riga mun yi aure, za mu ci gaba da zama lafiya. Saboda haka kaka ƙara takura min, ya isa haka. Lalle ku za ki ɗanɗana azaba a gidan nan. Za ki gwammace da zaman gidan nan gara mutuwarki.
Kamar kin san kishin ruwa nake ji.
A shi yasa na kawo maka, dan na san ka gaji sosai.
Hai. Wato kin san wani abu?
A'a.
Kamar yanda nake jin kishin ruwan nan na samai a lokacin da nake so. Ne farin ciki da samun shi. Haka nake farin ciki da yanda na same ki.
Gaskiya tunaninmu ɗaya da kai. Ni ma ina matuƙar farin ciki da samun ka a rayuwa.
Allah ko?
Sosai.
Na gode.
Ya magana nan da muka yi da kai?
Ah, ki kwantar da hankalinki. Ai tunda na miki alƙawari, dole ne in tabbatar da cewa na cika miki wannan alƙawari.
To shikenan, na kwantar da hankalina. Na gode sosai. To ka gani? Zubara in je in dafa maka abinci in maka girki mai daɗi sosai.
Godiya nake yi.
Amma me zaka ci yau?
Ai duk abin da kika zaɓan mun ina son shi. Domin na san ba za ki mun zaɓin banza ba.
To shikenan, ni na san me zan dafa maka. Bari in je in dafa.
Na gode.
Na yi sa'a yau ka fita ko? Kamar da kika fita. Dama ai ban san zaman kewa a gida. Ina buƙatar yin sirri.
Assalamu alaikum.
A'a. Wa alaiki salam. Ke ce haka? Kamar kin san ina neman ki. Ko wani abun da. Da ma kin bar shi. Ai. Zo ki zauna.
Yawwa.
Bismillah. Kamar kin san ina neman ki. Kuma nake so. Ai bari ki ji. Ɗan halakkin ki an mutu. Kamar kin san neman ki nake yi. Wallahi.
Ai duk lokacin da kike nema na, katsan zaki gani.
Wallahi shi yasa nake son ki. Ai biki san wani abu ba. Yanzu fa a gidan nan wallahi ko ta Aisha baya yi. Ni yake so, ni ce yar gaban goshin shi. Gaskiya wannan bokan da kika kai wajen shi ya iya aiki.
Ai shi yasa na haɗa ki da shi. Ba ma ki ga aiki ba, sai na ƙara haɗa ki da wani.
A haba.
Za ki ga aiki.
Ke ki bari. Ina son ki zan bar ki, shi yasa nake son ki wallahi. Kawacin mushe ne ke ai.
Ba a zama.
Sai ana yi ana duddubawa saboda kin san abin nan.
In kina da kishiya dole ki tashi tsaye. In ba haka ba ko ta cinna ki waje ita ta zauna ta kwaci gida.
Gaskiya kam na ga alama, amma wannan bokan naki yana aiki sosai. Kin ga na barbaɗan nan ya ƙare, bai taho min da komai ba.
A'a, kwantar da hankalinki.
Kai, kai, wu shi yasa nake son ki. Ana ci ana yi ana Wallahi to ya za a yi da shi?
Boye ɓoye ɓoye. Kaga nama za ki dafa masa, ki barbaɗa mai sosai a cikin naman nan, ki bashi ya ci.
Kai ina son ki. Ina son ki ba zan banki ba.